Salawat.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa jami'i ahalillah. Gaskiyar magana, da a ce zuciya tana iya karkasuwa, wani wajen ya yi farin ciki, wani wajen ya ji tsoro, to da sai in ce ni zuciyata a wannan lokaci haka ta zama. Na yi farin ciki saboda zuwa na wannan waje, sannan kuma na tsorata da abin da ɗan uwa mai gabatarwa ya kamanta ni da su na darajawa. Na gode ƙwarai da gaske, wannan girmamawa ce, amma ban cancanci hakan ba. Abin da aka ce in yi magana a kai a wannan mako na haɗin kai shine in yi magana a kan mahimmancin haɗin kai da ba wa juna uzuri. Now, idan za mu yi magana a kan waɗannan abubuwa guda biyu, haɗin kai, ba wa juna uzuri, to ya kamata mu mai da su abubuwa kaman guda biyar. Abu na ɗaya, matsayin haɗin kai a wajen al'umma ɗin. Abu na biyu, haɗin kai ya bambanta da narkewa a zan ɗaya. Abu na uku, menene uzuri? Abu na huɗu, wa za a wa uzuri? Abu na biyar, ƙalubalen da ke gabanmu da kuma yadda za a yi mu magance shi. Bari fara da mahimmancin haɗin kai. Ba za ka san mahimmancin haɗin kai ba sai ka yadda da cewa kowane ɗaya daga cikin ɗan adam, bil adam, kowane mutum daga cikin mutane yana buƙatan haɗin kai alal aƙalla a gidan shi. Ban sani ba ko ka yadda da ni. Za a samu mutum ɗaya da zai zauna yana roƙon Allah cewa, ya Allah, ina roƙonka ka raba kan ‘ya'yana? Ba zai yiwu ba. To duk abin da ka ga ‘yan adam sun haɗu a kan shi gaba ɗaya, to alheri ne. Don haka haɗin kai alheri ne, musamman ma gashi Allah da kansa yake imtinani ma manzansa, yake nuna wa manzansa ya masa wata baiwa. Ya ce, huwallazi ayyadaka bi nasarihi wa bil mu'minina, sai ce me? Wa allafa baina qulubihim. Idan haɗin kai sharri ne, ba dama Allah ya yi wa manzansa nuni akan cewa ya masa baiwa ta sharri, sai dai ta alheri. Sannan kuma idan ka duba da kyau, sai ka duba Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna kafin a sama wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al'umma ta zama guda ɗaya mai haɗin kai, sai da ya zamana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna kafin haɗin kan suna gaɓar wuta. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum. Da kuna gaɓar wuta, amma ba za ka gane ma abin da nake faɗa ba sai ka koma cikin tafsirai, ka nemi sababu nuzulin waɗannan ayoyi tun daga farkonsu, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Menene dalilin saukar ayar?
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo Madina, ba a tsammanin zai ci nasara, ba a tsammanin zai ci nasara, ko zai ci ana ganin kaman ba za ta yi girma ba, ba za ta yi nisa ba. Sai aka ga wata irin cin nasara ta mamaki. Menene cin nasarar? Kafin ya je Madina akwai nau'i uku na mutane a Madina. Nau'i ɗaya akwai Yahudu, nau'i na biyu akwai Ausu, nau'i na uku akwai Khazraj. Waɗannan mutane kullum a yaƙi suke. Ɗaya daga cikin ukun ya fi biyun wayo, su ne Yahudu sun fi Ausu da Khazraj wayo. Don haka sai suna wato istiglal, wato suna exploitation, suna wato tatsar Ausu da Khazraj ta hanyar su sa su su yaƙi junansu. Yau su zuga wannan, gobe su zuga wancan. Riban me suke ci? Su ne waɗanda suke ƙara ƙarfi kuma suke tatsan tattalin arzikin waɗannan. To sai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mayar da Ausu da Khazraj sun zama al'umma ɗaya, wanda kafin hijira in ka je ka duba a shekaru 3 na hijira an yi manya-manyan yaƙe-yaƙe tsakanin Ausu da Khazraj har so 12. Amma yau sai ga waɗannan mutane sun haɗu guri guda a ƙarƙashin jagoranci guda, suna kuma koyan abin da zai gina su a tattalin arziki, a zamantakewa, a ilimi, uwa uba a kan harkar imani. Da aka sai wani daga cikinsu ya ce, ni ina da maganin wannan matsala da muke fuskanta ta ganin waɗannan mutane da da muke sa su suke kashe junansu yanzu sun haɗa kansu, ina da maganinta. Aka ce menene maganinta? Sai ya ɗauko wani yaro ana cewa da shi Shas, sai ya ce ka je ka zauna a cikinsu ka nuna ka yi imani, amma abu ɗaya nake so da kai, kullum ka zauna ka nemo wani baiti na waƙa wanda zai tunatar da su yaƙe-yaƙen da suka yi da ƙiyayyar da suke kai a baya. Saboda haka wannan mutumi ya zo kullum aikin shi kenan, tun suna canjin yawu har aka je game ɗaukan makami. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga wannan, me ya ce? Sai ce za ku koma kan jahiliya ku kashe junanku tun ina tsakaninku. Sai ga ayoyin nan sun sauka. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga nan ayar fa tana cewa kar ku yadda ku mutu face sai kuna me musulmai. To wane musuluncin suka bari har aka zo ake gargaɗinsu su koma kan shi? Haɗin kai. Kaga haɗin kai shine asali a musulunci, ba rabuwa ce asali ba. Now sai mu dawo mu ce, na ce maka dole mu yi magana tsakanin bambanci tsakanin abin da suke kira unity da kuma conformity, haɗin kai da kuma a narke a zama abu ɗaya. A ɗabi'ar ɗan adam ce sai ya saba wa ɗan uwansa, ɗabi'a ce wannan ta ɗan adam a halittarsa. Yau in kana so ka tayar da hankalin duniya, ko kuma alal aƙalla ka tayar da hankalina da naka, ka ce sai mun zama tsawon mu ɗaya ni da kai, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Idan muna so mu zauna lafiya ni da kai, sai ka yadda in zauna a dogo, kai kuma ka zauna a me? An zauna lafiya ko ba a zauna ba?
To wannan shine bambanci tsakanin haɗin kai da narkewa a zama ɗaya. Duk ran da ka ce kana so sai tunaninku ya zama iri ɗaya da matarka, to za ku rabu. Ban sani ba ko ka yadda. Ka ce dole tunaninta sai ya zama irin naka sannan a zauna lafiya, ba za a zauna ba. Amma idan ka yadda ta yi tunani irin nata, ta saba maka, ka saba mata, amma dai akwai abu guda wanda ba a sabawa da shi, shine common goal, manufa ta haɗaka. Ni da ku mun haɗu akan wani abu guda. Alal aƙalla muna so mu rage raɗaɗin ƙyama da ƙiyayya da zalunci da ake wa al'umma musulma a duniya. Ina tsammanin ba mu da saɓani akan wannan. Kuma babu wani abu a zamanin yau da ya kamata a ce shine tunanin musulmi kaman wannan. Ashe kaga muna da common goal kenan, wato muna da manufa ta haɗaka wacce mun haɗu a kanta. Ita kuma manufa ta haɗaka ita ce abin da ke hana ka ka waiwaya ka ga inda muka bambanta ni da kai. A'a, so kake mu tafi mu cimma waccan haɗaka. Shi yasa Allah da ya yi maganan haɗin kai sai ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya. To sai mu dawo mu tambaya, me igiyar Allah? Anan ina buƙatan salawat. Da yawa sun yi saɓani akan menene igiyar Allah, amma kowanne ka ɗauka mun haɗu a kai. Wasu sun fassara igiyar Allah da al-Islam, wasu kuma suka fassara shi da al-Qur'an, wasu kuma suka fassara shi da itratun nabi. Shi yasa na ce ina son salawat. To wanne ne muka saba a ciki? Kana tsammanin mutum zai zama, bari mu faro daga ƙasa, na faro ta can na ce wasu sun ce Islam, wasu sun ce Alƙur'an, wasu sun ce itratun nabi. To bari mu fara da wanda na tsaya a kai. Don Allah mutum zai ƙi iyalan annabi ya zama musulmi? Ba zai yiwu ba. Ka zo ƙofar gidana ka ce kai masoyina ne, amma ba ka son mutanen gidan nan gaba ɗaya, ka tsane su da matata da 'ya'yana. Anya kuwa ba ka rena mun hankali ba? So da ka kaga ashe mun haɗu akan muna ƙaunar iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manta da abubuwan da suka faru daga ranan da aka ce ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama zuwa yau na siyasa ko wani abin da ya faru wannan, ka manta ka dawo kan asalin manufa. Dukkanmu muna son su ko ba ma son su? Muna son su. To sai ka dawo ƙur'ani fa. Ko da yake an ce kuna da ƙur'ani naku na daban. Wata rana na ce ni dai ina cigiya don Allah a kawo min wannan ƙur'ani. Don Allah kuna da shi ku bani in tafi da shi gida in yi nazari da wanda nake da shi don in gane bambanci. Kuna da shi? Ƙur'anin ku surori nawa ne? 114. To ai ni ma nawa 114 ne. Wace sura ce a farko? Fatiha. To ai ni ma nawa surar da ke farko kenan. Wace sura ce a ƙarshen naku? Nasi. Ni ma nawa. To me ya faru? Kun ga an samu wani irin shas na wancan lokaci da ya zo, shi ba zai iya kawo mana baitocin jahiliya mu ki junanmu ba, amma zai iya rayawa cewa bambanci na da kai a fili yake, ƙur'aninka daban nawa daban. Kaga so ake mu kashe junanmu.
Abin da zai sa mu zauna lafiya sai mun haɗa kanmu. Haɗin kai kuma na gaya muku ba rikiɗewa a zama ɗaya ba ne. Akwai abubuwa da dama waɗanda muka bambanta da ni da ku a kan shi, amma ba su hana mu zauna tare ba. Kamar yadda mazhabobin nan gaba ɗayansu suka dinga zama suna saɓa wa junansu akan wani abu kuma suna tafiya tare. Sai ka dawo kuma sai ka duba, wannan shi zai kai mu ga mahimmancin ba da uzuri. Dole ne mu ba wa junanmu uzuri. Shi kuma uzuri ana ba da shi ne akan abin da ni ban fahimta naka ba. To uzurin da zan baka shi ne na farko in baka ‘yancinka na kasancewarka kai mutum ne. Kuma shi mutum gaba ɗaya babu magana tunanin shi ko inda ya tashi ko yaren shi ko abin da ya yarda da shi, amma matuƙar sunan mutum yana nan a kan shi, to Allah ya ba shi wata daraja. Walaƙad karramna bani Adama, haƙiƙa mun mutunta ɗan Adam. To wannan shine ƙa'ida ta haɗin kai da ba da uzuri ta farko, in yadda kai mutum ne, mutunta ka. Sannan yanda na ba wa kaina ‘yancin in saɓa maka, to kai ma sai in baka wannan ‘yancin na kamun me ka saɓa mun. In na ce ni ina da ‘yancin in saɓa maka, amma kai baka da ‘yancin ka saɓa mun, to wannan kuma nau'i ne na bautarwa. Ban sani ba ko ka yadda. Akwai wanda zai yadda ya zama bawana? Babu. Mu bayan Allah ne. So da haka Allah ya halicce mu na cewa muna iya saɓa wa junanmu. Za ka ga Alƙur'ani ya maimaita wannan, cewa Allah ya halicce mu da wannan ɗabi'a na mu saɓa wa junanmu, amma kuma akwai bayin Allah na ƙwarai wanda saɓanin nan bai yin tasiri a zamantakewarsu na mutane. Shine ma'anan wakaza abin nan, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya ma rahama. Bayan Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba suna saba wa juna. Ɗabi'a ya faɗa wannan. Akwai bambanci tsakanin in saba maka kuma da in yi adawa da kai, in yi faɗa da kai, in kyamace ka, in daina mutunta ka. Akwai bambanci. Kuma wannan shi mutane suke fassara saɓani da shi. In an ce wala ya zaluna muktalifina, sai ce ai Allah ya faɗa, saboda haka bayan da za mu zauna lafiya da wani. Kaga ai ba cewa akai ba za su gushe ba suna yakan juna, cewa akai suna saba wa juna. Kuma ma aka ce illa man rahima rabbuk, sai wanda ubangijin ka yi wa rahama, shi ba zai yi shiga wannan hargowar ba, ko kun saba da shi to zai mutunta ka. Shi yasa na ɗauko maka misali da gidanka. Wallahi ko a gidanka in baka ba wa matarka uzuri ba, ba za ku zauna lafiya ba. To sai mu dawo kan maganan mu ta cewa wa za a ba wa uzuri. Ƙa'ida ita ce alga'ibu ma'a uzurihi. Duk wanda baya kusa da kai to yana da uzurinsa, ya tafi da uzurinsa. In kana so ka san me yasa yayi kaza, to sai ka bari sai ya dawo. Amma a ce mutum baya kusa da kai kuma ka ki yadda ka matsa kusa da shi, kuma shi ya taho kusa da kai, ka sa katanga ka ce kar ya ƙaraso, to ya za a yi ka cire masa uzuri? Duk abin da ya yi baka da bakin magana a kai. In kana so ka samu bakin magana, to ka cire katangar. Idan ga ka gashi in ya saba ma, suka ce akaramakallah me yasa ka saba mun? Sai ya faɗa maka dalilin shi. To ƙa'ida kuma ita ce dalilin ka naka ne, Ba nawa ba ne. Bi ma'ana, abin da ka fahimta a matsayin dalilin da ya sa kai kaza, to ni kuma zan iya ganin cewa wannan abin shine dalilin da ya sa ba zan yi wannan abun ba. Misali, akwai wata magana da Hausawa suke cewa, in an yi duniya dan manzan Allah kamun kaza, ko kuma in dai an yi duniya dan manzan Allah ba zan yi kaza ba. Sai wani ya ce wannan magana fa ba daidai ba ce. Me yasa? Saboda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To sai yanzu wani kuma sai kalli wannan aya a matsayin dalilin da zai sa ya yadda an yi duniya don manzan Allah, domin ibadan nan ba za ta yiwu ba sai an buwa, sai an bi manzan Allah. Ashe kenan an yi duniya dan a nuna darajar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a yi imani da shi, a masa biyayya. Salawat. Ka gani? To ashe kenan dalilinka yana iya zama yanda na kalle shi daban, kai kuma yanda ka kalle shi daban. Amma idan mun ba wa kanmu wannan ƙa'ida ta cewa kana da ‘yancin ka saba mun, ina da ‘yancin in saba maka, to shikenan sai mu ce to Allah ba mu sa'a. Kana kuma za ka sha mamaki idan ka zo ka samu mutane suna da kes a gaban alkali, suka zo ƙofar kotu, ana jiran alkali ya shigo, wannan ya ci kwalar wannan, ya ce ni ne zan ci kes ɗin nan, na fi ka gaskiya. Shi kuma wannan ya mare shi ya ce ƙaryar banza, na fi ka hujja, za mu shiga mu ga. A wannan ba zai iya zama rena kotu ba kuwa? Na ya zama rena kotu. In dai kun yarda da kotun nan, to ku bari mana aje gabanta ta yi hukunci. Haka ne? To ai akwai kotun Allah wanda za a tsayar. Allah zai ce wamtazul yauma ayyuhal mujrimuna, ku ware gefe ku masu laifi. Allah zai ware yayi hukunci. To in dai ka yadda Allah yana da adalci zai yi hukunci tsakanina da kai, to dan me ba za ka bari mu je gaban shi ya mana hukunci ba? Na gaya muku fa, mu mutunta juna, mu yadda da saɓani. Na yadda ra'ayinka, fahimtarka akan addini ta saɓa wa tawa, amma mun haɗu da kai akan cewa musulunci shine addinin gaskiya. Mun haɗu da kai akan wannan. To nawa musuluncin za a karɓa ko naka? To wannan kuma muna jiran ranan kotu. In na daddage na ce sai an gama shari'an nan a nan duniya, to na daina kotun Allah. Ina fata ana fahimta. Da haka wannan kaɗai ya isa ya sa in baka uzuri, in ce to ka yi naka yanda ka fahimta, ni kuma in yi nawa. Amma muna buƙatar rijiya a unguwanmu da ni da kai, to wannan zai hana mu tona rijiya tare mu sha ruwa? Wani yana nema ya zalunce mu ni da kai, wannan zai hana mu haɗu mu ce a zalumin nan ba mu yadda a zalunce mu ba? To ka koma ka duba duk zaluncin da ake wa musulmai a duniya, wani musulmin ne zai kau da kai ko ma ya ba da agaji akan a zalunci wannan musulmi saboda sun saba a fahimta. Wannan shine abin da yake faruwa tun daga baya a tarihin musulunci. Ka je ka duba da kyau ka gani. Duk wani musulmi ko wata al'umma musulma da aka ci zarafinta, aka zalunce ta, wani azzalimi ya mukurkushe wasu al'umma, ya ƙona gidajensu, ya tada hankalinsu, wallahi za ka samu cewa akwai wasu musulmai da suka juya baya, suka ƙi su waiwaya, suna jin kukan yara ƙanana, suna jin numfashin mata da aka mai da su marayi, suna ganin wuta tana ci a kan gidajen al'umma, amma suna ganin ba komai ba ne saboda wai an saba a fahimta.
Wannan shi yake faruwa a duniya. In baka san tarihin musulunci ba, ai ka san abin da yake faruwa a Gaza. Yau in ka ji ma wani ya fito yana cewa ana zaluntar Palestine ko ana zaluntar mutane a Gaza, in kai wasa sai ka ga ba musulmi ba ne. Me yasa za a yi haka? In Gaza ta maka nisa, ɗan uwana, dawo arewacin Najeriya. Shin baka taɓa ji an ce arewa ke ba da ƙuri'a mafi tsoka a duk zaɓe da aka yi a Najeriya ba? An taɓa faɗa ko ba a faɗa ba? Ka yadda haka yake ko ba haka ba? To yanzu suwa ake zalunta, suwa aka danne, suwa ake kashewa, suwa ake cin zarafinsu? Ina adadin? Me yasa ba za a iya taruwa a samar da murya ɗaya da za ta matsa wa jami'an tsaro ku yi da gaske ba? Me yasa ba za a samu murya ɗaya da za ta matsa wa 'yan siyasa ta ce ƙuri'ar mu amfaninta shine tsara rayukanmu? Me yasa ba za a samu murya ɗaya da za ta gaya wa azzaluman da suke kwashe dukiyar al'umma cewa ƙuri'armu ita ce za ta hana ku ɗiban dukiyar ƙasarmu kuma da mu matalauta ba? Abin da ya sa ba za a samu ba shine wasu sun ɗauka wai in an ce a haɗa kai ma'anarsa a narke a zama ɗaya. Babu ranar da za a narke a zama ɗaya. Babu wannan ranar. Idan a shekarun baya ba a iya hana a samu mazhaba kaza a wuri kaza ba, yanzu waye isa ya ce ba zai dole a daina kaza? Ba zai yiwu ba. Don haka waɗanda ba musulmi ba ma an nuna mana yadda za mu zauna da su. Ba za mu bautatawa abin da kuke bautatawa ba, kuma ba za ku bautatawa namu ba. Amma a zauna lakum dinukum, mi addinin mu mina. Idan za mu ce wa kafirai ku yi addinin ku mi namu, amma mun yadda tutar Najeriya iri ɗaya ce mu da su, ba a mana tutar mu daban tasu daban ba. Kuma mun yadda a mana majalisa iri ɗaya duk da su ba musulmai ba ne. Mun yadda a mana passport iri ɗaya duk da su ba musulmai ba ne. Mun yadda a kira sunanmu da sunan ƙasa guda ɗaya Najeriya. Idan mun zauna da su lafiya akan wannan, don me ba za mu zauna tsakaninmu mu da musulmai waɗanda suke a sallah abin nan ba? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man salla salatana wa akala zabihatana fadhalikumul muslim. Wanda duk yayi sallah irin tamu ya ci yankan mu shine musulmi. Akwai ƙarin wastaqbala qiblatana, ya fuskanci alƙiblan mu shine musulmi. To yaya mutum zai zo ya je Saudi Arabiya a bashi biza an yadda shi musulmi ne ya je aikin hajji, kuma ka ce ba za mu haɗu da shi mu zauna mu yi matsalolin ƙasa tare ba? Dole ne an ce dole ƙanwan naƙi ce. Dole ne idan muna kishin al'umma, bal in muna kishin bil'adama, mu haɗa kawunanmu mu samar da murya ɗaya mai suna muryar musulmai. Ko me za mu gaya mata, in ma ƙungiya ce za a yi, in ma menene za a yi, in ma haɗakar malamai ce, in ma haɗakar musulmai ce, in ma me za a yi, amma dai ya zama na cewa akwai abin da ake kira social issues, harkar zamantakewa. Ina buƙatan asibiti, kana buƙatan asibiti. Ina buƙatan makaranta, kana buƙatan makaranta. Ɗana na zuwa jami'a, ɗanka na zuwa jami'a. Ana ɗiban kuɗin al'umma da sunan asibiti, da sunan makaranta, da sunan kaza, kuma ya shafe mu ni da kai. To don me idan buƙata ta taso ba za mu zauna tare mu fuskanci matsala irin ta zamantakewa tare ba?
Matsalar ita ce mu gudu tare mu tsira tare. Na gaya muku, ba wai narkewa za mu yi mu zama ɗaya ba, ba narkewa za mu yi mu zama ɗaya ba, amma za mu haɗa kai ne akan ƙa'idar cewa in gyara wa'azina wajen fuskantar saɓanin da yake tsakanina da kai. Lokacin da na shigo nan, idan da zan tsananta muku in ce ai mun saba da ku akan kaza da kaza, don haka ku ba musulmi ba ne, ku ba mutumin, to za ku saurara? Bare da aka kira ni sai na ba da tarihin Ali ibn Musa Rida da yanda aka yi, kaga limami ne daga cikin limaman Shi'a, da yanda aka yi saboda siyasa aka ɗauko shi daga Madina aka kawo shi Rai a matsayin headquarter su a ɗan Haruna Rashid, Abdullahi Ma'amun. Kuma shi an ɗauko shi ne ba wai dan ana ƙaunar shi ba, ba wai dan ana ƙaunar ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama ba, a'a, dan siyasa. A ƙarshe waye kashe shi? Su suka kashe shi. Kaga ashe kenan idan har a wancan lokaci, lokacin su al-Imamu Shafi'i da lokacin su al-Imam Ahmad zuwa malaman duk da muka yadda da su, in a wancan lokaci ana bibiyan malami a ji me yake faɗa a huɗubar shi, idan an ji ya yabi Sayyidina Ali karramallahu wajahahu, Imam Ali Amirul Muminina, in ya yabe shi sau uku sai a je a kama shi, ce wannan zai kawo mana matsala. An taɓa kai Shafi'i kurkuku akan haka, har yayi wani baiti ya ce in kana rafdan hubba ali Muhammadan falyalam ko falyashhad ath-thaqalani anni rafidi. Yace in dai son abin nan iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine shi'anci, to ba mutane ba, da mutum da aljan duk su shaida ni dan shi'a ne. Ashe mas'alan nan an daɗe ana yin ta, to za mu zauna a cikinta ne ta zama mana uzurin ai ta mana ɗauki ɗaiɗai, ko ko za mu ba wa junanmu uzuri domin mu magance masu mana ɗauki ɗaiɗai? Wanne ne mafita a gare mu? Kaga shi ne mu haɗu mu yi maganin zaluncin da ake mana a duniya gaba ɗaya. Farkon maganin zaluncin nan shine mu kame bakin wawayenmu. Domin yana daga cikin wauta kullum ka zo kai ta gaya min abin da ban sani ba amma na ma'ayib na wani makocina. Ni ban sani ba, kai ka san yana da aibi kaza, to yanzu menene ka zo kana gaya min aibin nashi wanda kuma ka san ban da maganin wannan aibin? Ashe gara ka gaya min alherin shi domin mu ji daɗin zama tare. Musamman ma gashi ni na ce ban yarda da hanyar da yake bi ba. Kamata ya a ce in ana so a ji karatun Shi'a to a zo masallacin 'yan Shi'a ko taron 'yan Shi'a. In ana son a ji karatun 'yan Izala, a je masallacin Izala. In ana so a je a ji karatun ɗan ɗariƙa, a je wajen malamin ɗariƙa. To amma yaya wannan malami zai zauna ya ce shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi ba ɗan Shi'a ba ne, amma shi ne zai karantar da ku ɗariƙa, shi ne zai karantar da ku Shi'a? Akwai adalci a nan? To kaga ya karantar da mu abin da ya iya, abin da ya yarda da shi. Ba dole ba ne sai ka karantar da ni bambanci tsakanin baƙi ta hanyar gaya mun ga baƙi. A'a, in ka gaya mun fari ma ya isa, na gane bambanci tsakanin fari da baƙi. Haka ne? Ashe kenan ba sai ka karantar da ni Shi'a Zan gane sunna ba. Karantar da ni sunna, tun da kai malamin sunna ne, karantar da ni tsagwaron sunna. Shi kuma malamin Shi'a ya karantar da Shi'a. Na ji Shi'a daga wajen malamin Shi'a, na ji sunna daga wajen malamin sunna, to sai in haɗa tsakani, sai in yi hukunci da kaina. Don haka wawayen cikinmu su ne waɗanda suke ƙoƙarin faɗaɗa saɓani da ƙara girman katanga tsakanin junanmu. Su ne za mu kame kan hannunsu daga kanmu, bakunansu daga kanmu, domin a kowane ɓangare akwai su. Na gaya muku cewa unity, wato haɗin kai, shine a fuskanci common goal, manufa, babbar manufar da ta haɗa mu. To masu azancin cikinmu su yi ta ƙoƙari suna karantar da abin da ya haɗa mu. Wannan shine zai kawo zaman lafiya a cikinmu. Lokacin da na ɗiba wa kaina na zan tsaya a nan wajen shine zuwa ƙarfe 4 da minti 30. To amma saboda jin daɗin yadda kuka bani kunnuwan saurare, sai na wuce ma ƙarfe 4 da minti 30 ɗin. A ƙarshe ina fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ‘yanta duk waɗanda aka danne su a wannan duniya ko a ina ne. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kan magabatanmu, ya haɗa kalmominmu, ya zaunar da ƙasar Najeriya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.